Ka san motar nan kai gyara kuma yanzu da safe ya ce in biya an karɓa.
Ji nake badiya ce ta ko kuwa?
A hawa Alaji. A hawa Alaji.
A to, irin da kake ji da badiya nan.
Alaji kenan.
A to, Allah mana mafaka. A je a karɓa a abin nan.
Ta.
Kuma akwai lissafin kayan
Eh, na zo zan haɗa.
sukari. To sai haɗa da Allah.
Eh, insha Allah.
Yawwa.
Allah.
Sai na gaishe su.
Hajiya yau ba ɗan yi ɗan kunun gyaɗan ba ne.
Ba ai ba baban gida. Eh? Ka gaskiya Alhaji. Kana ji da baban gidan nan.
To ai abin da nake so ki fahimta. Yaron da tun yana kankani bai san kansa ba, nake tare da shi kuma dukiyar nan ta shi ke kula da ita.
A gaskiya kan baban gida fa ba daga nan ba kuma.
To kin gani kuma ya riƙe amana.
Akwai riƙon amana.
Yanzu misali, ke yanzu da kika zauna lafiya ba kya ja magana ba wani gutsuru kin shin haƙura da diya da lamari ya kasance. Da ba dan haka kike ba da yanzu da ba sai in ƙara miki kishiya su zama.
Ka ce dai an fa ka fara rara gefe ne kana da niyyar za ka yi ko? Shi ne ka fara dama an ce kare ka ga yana sunsuna takalmi to yana so ya ɗauka ne. Ka fara niyyar neman auren ne ka so ma gaya mun?
To inda niyya na yi.
Ka dai fara shi ne ka fara rara gefe ko? Da zaman lafiya ma babu kuka yi niyyar auren ku ba yi za ku yi ba.
To kin ga da ina da niyya ga Jamila Haruna, ga Amina Garba, ga Biba Probula, ga Hassana, ga Binta Katsina, duk waɗannan da suke harurumar su dan shigo ne. To amma yanzu ke tun da Allah ya sa kika liƙe kika ce sai ni ga muna zo da ba.
Lallai. A a a. Allah ba da sa'a.
Ai hulɗar da kai da mutum ita take tabbatar da yanayinsa. Amma dole batun karen nan a janye shi don mun yi abin da za mu yi.
Kina ciki?
Wallahi ina ciki.
Ya karatu?
Da godiya.
Yaushe za a fara exam ne?
Don ka riƙe na kan ƙauna.
Mai yabo da bege na kan roƙon ƙaunar ki na dage. Komai kike bi ki, tambaye ni zan baki, alkawarin ki na ɗauki, ki roƙon amanar ki.
Na riƙe ka ɗan kirki, ka daina raki abin bege.
Yaki yaki matata ki zo a gare ki zan bege.
Gane mai gidana ni biyayya gare ka na dage.
Gina so da ƙaunarka a ƙoramar sana'arka, gani ciki ina wanka saboda so da begenka.
A ƙorama kina wanka saboda so na wani hange. Uwar gida ke dube ni saboda san ki ya tsanani, auren miya yi kyau gani, na kira ke dube ni.
Baya kai a zamani kai ne kawai a raina ke bege. Mi godiya ga sarkinmu da shi ya haɗa kayanmu, sannan ya sanya aurenmu, mu kai riƙo da junanmu.
Godiya ga sarkinmu da annabi rasul shabege. Yaki yaki matata ki zo a gare ki zan bege.
A gane mai gidana ni biyayya gare ka na dage.
Yaki yaki matata ki zo a gare ni na yange.
Gane mai gidana ni biyayya gare ka na dage.
Shiru! Ka ɓata ɓat a ƙauye, ka ƙi zuwa nan ga arziki inda za ka ci arziki ka bar shi a mazauninsa ka ƙi zuwa.
To ya shin tsara auta. Kin zo kin yi zaman rashada, kin kankame komai.
A'a to me fi lafiya ta?
Duk kin bi kin canja.
Eh?
Kin yi fara yin bulbul.
Na?
Asusuwan ne da yanzu ba su ciko ba.
Waye ya gaya maka? Ai duk wanda ya gani ya san ai ina jin daɗi. Eh? Ka zo ka ci arziki ka bar arziki a mazauninsa, ka tafi gidan da kake ciki. Eh?
Allah sarki, ni ma ina
An yi ka zo dan wannan naka ya buɗa maka ka ƙi zuwa. Ka tafi sai aikin gona, ji kafarka da ta farfashe.
Allah sarki.
Kai dai wannan ruwa da wannan Allah.
Ai ni ma wani aiki ne ya biya ɗan da ni. Aikin gonan nan.
Au, to Allah.
Allah.
Ya, ba ka ga an samu amfanin gonan ne?
Bai gaya miki ba.
Ah, yaushe yake zama bari mu hira da shi.
An ya ɗauka zai gaya miki. Bara in je zan bi wurin abokina.
A ina za kuma ka ji ai tsarin ka. Ana hira arziki ina za ka tafi.
A ni abin nan. Yanzu dai nake so in jin shi ne a nemi.
Ni da haka san ta kaba, in ka bata ai ta kaba zan yi. Miji ya bata ina kanta.
A Allah ya baki haƙuri.
To, in ka shirya ka zo ga kwalliyar.
Robert?
Kan gidan duk.
Ya garin?
Lafiya lau wallahi.
Kamar tsintuwa.
Kana nan daman.
Wallahi tallahi.
To ai ni tun da na zo nake ta neman ka.
To wai daga ina ya kai kasan nan ne?
Ai ka san na da nan. Ina nan gidan yayana nan bayan layin nan.
A haba da Allah.
Wallahi gidan baban gida. Na gan shi ɗan lukuti haka.
Ok, wani baki haka mai dan kiba haka, ba baki can ba.
Eh, shi ai ya
Alright.
yayana ne ai.
Ok.
Wallahi ya gari.
Ya garin?
Tun da aka gama makaranta.
Wai ya spill over ɗin. Ka zauna ka gyara?
Na gyara wallahi ban gyara ba.
Watsarwa kai kawai ka.
Tun yaushe. Daman shi ne yayana ma ya ce da nan kusa da shi tun da ofis ɗinsa za mu zauna nan can.
Wallahi ka canja. Sai lobeli. Ya hayaniya.
Ana da ana fama sai dai abin da ya karu.
Ana zan ba za a daina ba.
Muna da muna addu'a. Daga ina kake ne?
Wallahi wato wani a ban gudun nan da yan acaɓa suke yi shine wani ya kwashi wani. To wani ɗan nan unguwanmu ne aka ya karye shine na je na duba shi.
Subhanallah. To
Wallahi tallahi.
Allah ya sauke.
Amin amin.
Yaushe za ka bullo?
To yanzu ya za a yi? Yaushe za mu haɗu?
Ka bullo yau da daddare da Allah in muka zo ka gani shike nan sai mu ƙarasa gidan.
To dan Allah dan Annabi in jira.
Wallahi da
Ya hayaniya.
To zafi ya za abubuwan nan sun abun nan.
Yayawa nake jira yanzu ya zuwa. Na so ma a ce kun haɗu da shi kun gaisa.
Wallahi tallahi.
Wai na mutumin ba Sani Luti.
A hawa. Shegen zaka ce mun.
Shegen.
Shegen sama.
Eh.
Ai ran nan mun haɗu da shi. Ka san wani abu?
A.
Ya yi fa ukun yanda ka san shi.
Fannin Allah.
Allah.
Kai?
Aba. Kai. Ka manta muna makaranta kowa zai shiga ya ci filet wani ma ba dan kai kam kai ba ka ma cinye filet.
A na nan ya ci.
To Sani Luti uku yake ci.
Dan banza amala ba? Yana nan da cin amalarsa.
Shi ne ai ka san ita maman ta ce za ta bashi yarsa.
Wacce daga ciki?
Yabo. Wacce za ta bashi? Yarinya ta zama tsarki.
Ya ban za a bashi. A ina ai gwara ta bashi in ke cin.
Allah.
Wallahi gwara in ke cikin.
Saboda me?
A tafi iya tukin amala.
Dama akwai rantsi.
Allah ya kyauta.
Wai na abokinka. Yaro da roba yaron nan
Oh. Allah sarki. Figa tsiyau za ka ce. Ya ka ce mun figa tsiyau.
Figa tsiyau ne. Allah ya kyauta. Kai Allah ya samu dai.
Wannan rayuwa, wannan rayuwa. Mu karasa ciki ka gaisa da wannan.
Ni ko karen gidanku nake so.
A ba wani abu da zai ma.
Allah.
Wallahi ba abin da zai ma. Karasa ciki.
Kare mai siffar dabba. Hajiya Hafsa. Exam ta yi nisa.
Mun kusan kammalawa.
Kamar yau ne Allah ya taimaka.
Amin, sai dai a taya mu addu'a.
Insha Allah. Wato wata rana kamar iyar haka sai kiga muna zaman ibada.
Allah ya taimaka, Allah ya sa.
Amin, amin, amin. Ni kin san me yake burge ni? In kina dariya malam murmushin nan da kike yi. Ga wata wushirya sai in jiki na ya wani. Habba. Sarki ya tabbata ga a hawa ne.
Wallahi ka bani da.
Sarki ya tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan jiki. Kullum ƙara wani
Abin kuma. Wata abin kuma yau dai ci min fuska za a.
wallahi tallahi ba ci miki fuska.
Ci min fuska.
Kowa ya gan mu ya san mun dace wallahi. Rayuwa ke.
Salamu alaikum.
A ina gajiya.
Barka da. Na gajiya.
Alhamdulillah.
A baban gida.
Ranki da lafiya lau.
Ya aiki.
Lafiya kalau wallahi.
Sannu.
Alhaji na ciki dai ko?
Yana ciki.
Okay. Malam gida ke.
Baban gida kenan.
Abin gida ke.
Kaga wannan baban gida?
Eh, na ruwa. Yau yanzu kin ce karuwa ba. Ko yanzu ya daina karuwa.
Ba ai san mai ne. Ai yau na ga baka kwaso rana da yawa ba.
A gaskiya. Dan nan ina ganin shi ai a junction. Ina ta ɗaga hannu ina.
Bai ganka ban na ga yana ta sauri ne.
Na ce ga ɗan garuwa can.
Da ya so tsokanar sa kake yi da kake dai kun sa kafa wando.
Allah Allah ko a ba za mu samu.
Sai kana ga akwai mutum da
Akwai wani cosmos ɗina da muke karatu tare. Shi kuma kawai labarin ki yake ji. Yana bala'in so ya ganki wallahi. Yanzu shine muka yanke decision da shi insha Allah nan da ba za dai a wuce satin nan ba zan kashi ku gaisa.
ka kawo min shi ina maraba da shi.
Allah ya da zan kashi zan za mu zo da la'asar a lokacin da yanayi ya canja iska ta fara kaɗawa.
Baban gida? Yawa barka da lafiya. Ya haka ne?
A ai duk an kai kayan gaba ɗaya. Sai dai akwai ciko.
To, nawa ne cikin?
Miliyan 1 ne.
Ba komai, ka je ka fitar ka ba su.
Farko?
Eh, ni ma san wallahi.
To ba na. Wani tafiya kenan? To da na shirya da na kai ka tasha ne.
A ba kuma akwai na lutu da yake kai ni ko da yaushe.
To da Allah ina da wata alfarma ne Alhaji. Akwai dan uwa da muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi a ƙauye yake.
To, na'am.
To shi nake dan neman alfarma ya zo ya dan ci gaba da aiki a nan wajen mu.
To, ba ka da koma wani ne, ai mai magana ce mai sauƙi sai dai abin tunani ya yi karatu.
Eh yayi ya gama karatunsa.
Ba ka da matsala, ai ko zuwa kai kace da shi ga ni kaza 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 dan uwana ne shikenan ba.
Na gode.
A ba kuma ba kuma amin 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 amin.
Allah kiyaye hanya, Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Yawa.
Yes, come in. Ah, Bello. Ah, ya ka kammala?
Daman takardun nan ne su ma kuma na ba.
Okay.
Muje? Muje. Ai mutumin ya zo jiya.
Wai kenan?
Idi mana.
Ya ce ma komai ba?
A yanzu a wanda ya ce.
All right.
Ko ba ka sani ba.
Eh.
Da ƙyar ka yi biya ba shi.
Kai wallahi tallahi. To ba sai ne mara ce ba.
Ai shi ne nake so wurinka.
Ni in ba shi? Miliyan 5 wata ce.
Eh, kai.
Assalamu alaikum. Ya. Ana ta karatu ne?
Wallahi muna nan ina karatu, kasan sauran kwana 2 mu gama jaraba.
Kai. Ya ki Allah taimaka.
Amin.
To wai ke banda abinki wannan karatun ki bashi mun ki aure.
Bar karatu. A ba baban gida. Ba zai yiwu ba. To wai kai me ma dalilin yin wannan tambaya?
A'a ba komai, wai na ga dai kyan ƴa mace a ce tana ɗakin mijinta.
Ai ba zan iya gama karatun nan ba sai na kammala shi. Yaushe?
To, zan koma. Yanzu.
Za ka koma? To sai an jima.
Hello. Oh, Maryam. Ya garin ko ya muka yi haka da ke? A haba dan Allah. Ta yaushe za ki zo? In an jima? A baya nan. Amma na sanar da an jima zai dawo. Sai kin zo nan. Ok, na gode. Ah, san da zuwa. Kawo ka kai.
Ke da Allah mene? Yana gabara. Haka ki kwalliya zaki yi ke kwalliya kika yi.
Sadiq, kai dai ku yi haƙuri dan Allah na ɗan jima.
Eh,
Ai ba
ba wani abu wallahi.
Gashi.
yawo. An gode.
Gajiyar nan taki.
Rana.
Wato, ito ba dole a yi rana ba.
Ana ga shi yasa.
Yanzu ai za ka samu ka sarara. Shi ne wanda nake baki labari. Da na zo nan nake gaya miki cewa akwai wani abokina yana so zai zo ku gaisa, Bello.
Au, dama wannan shine Bello?
Ai wannan shine Bello.
Ai ni ne wallahi.
Allah da ikonsa.
Eh,
Ai na daɗe ina jin labarin ka.
Wallahi ni. Ai ni ma haka.
Sai yau kuma Allah ya za a sadu.
Wallahi yau Allah ya zama haɗu wallahi.
To,
Allah ya dan ni ma duk na ga hotunan ki inda ya mun bayanin ki da komai, ganin ki ne kawai ban ba.
wallahi. Ai
Mutumi na yake.
Ai sai muna wasu wallahi.
Malam Bello mai.
in kika zauna da wannan sai cikin ki ya ciwo.
To san da
A ina magana kai dai mallam ba.
A wallahi.
Ai shi ke mun sata sabulu. Ai shi ke wallahi ke mun sata sabulu.
A makaranta kenan ko? A kun tuna da kenan.
Ai wato bari dai in shiru.
Amma fa komai yayi.
A ya kamata dai a daina yan tone-tone ko?
Ai ba wani abu. Ba wanda ta rage ni a gidan?
A yi gidan nan namu ni kaɗai ce a ciki.
Kash, sai dai can baya.
A to ba wani abu.
Eh, makota kenan.
Ba wani abu.
A sai amin amin.
Ɗan muku murna. Allah ya sanya alheri kuma Allah ya sa a yi da mu.
Insha Allah.
Amin.
Amma kuma Allah ya haɗa mu da tamu.
Insha Allah. Ai dama shi Ubangiji ai haka yake.
Ƙwarai.
In ka gana wani kai mar addu'a kai ma sai ka ga naka kuma wanda kai ma kai wa addu'ar sai ka ga kamar abin da ka so kanka in ka so dan uwanka ai alheri.
Gaskiya. Eh, gaskiya ne.
Shi ne wallahi.
Iyaka.
To ga wannan ɗin.
Waya ya ishe ka?
Alhamdulillah.
Kuma babanki na rubuta.
To ai da ba kai to gaida gida.
Da
Amin amin.
Allah kiyaye.
Yawwa. Abubuwan da nake gaya miki kenan.
A samu nutsuwa.
Gaskiya ne.
Sadiq.
Na'am baba, baka fitowa.
Ba ta makaranta ba ne?
Eh, yanzu zan fita, yanzu zan tafi.
To amma ka zauna kana ta faman danne danne da matsa matsa, ga lokaci har ya kure. Eh, su za su jira ka malaman ko kuma kai kake abin nan? Ah, ya kamata ka tafi ko?
Kuɗin mota.
Ka zo ka tambaye ne na hana ka? Yawwa, mahaifiyarka daman ta yi min wani bayani. Ta gaya ma ko yarinya Hafsat ta gida Alayhi Salatu, ta yi jika Alayhi Salatu kake so ko?
Eh, Hafsa ba.
To ba magana aure shi a gaban ka ba yanzu. A je ta gefe guda. Kai yanzu ina kai na aure, karatu ya kamata kai. Yana ka ɗauko gangaren nan, ya kamata a ce yanzu ka gama karatun ka tukun, sannan sai a yi magana aure. Ba wai ba zan ma auren ba ne. Kana ji ko? Ina magana kana sai sun da kai. Saboda haka abin da ke so da kai, karatu ya kamata ka duba fa yanzu fa kayi diploma fa. Buri na yau a ce ka gama. Ba aure ba ko me sai ma.
Ni ma Alhaji ne mishi magana akan maganar auren nan, ya haƙura ya haƙura.
To.
Na ga dai ran shi ya fi son auren, shine ce to bari
To magana aure da aje ta gefe guda, ko ba gaskiya ba? Dole kuka haƙuri fa. A gani? Karatu ya kamata kai. Saboda ma jin daɗin kana karatun na jin daɗi a raina. Kaga wannan? Wannan makullin kai na siyo mota. Ka ɗauka ka da yau da ita za ka tafi makarantar. Amma ka ce magana aure? Saboda haka ni zan fita.
Allah
Allah kiyaye, a ranar lafiya. Ba za ka tashi da makarantar ba?
A makaranta ni ba inda za.
Ban gane wace makaranta ba.
Shekaran jiya jiya nan mu gama magana da shi, saboda Allah ki ce za ki masa magana yanzu ku haɗa baki ki ce ko ki san zance ba, sannan yanzu ki ce in tashi in tafi makaranta, wallahi ba za ni.
To na gaya masa ya ce bai yadda ba, shi ga abin da yake so, to ni kuma me zan ce masa?
Ba sai ki ƙara gaya masa ba, in kin gaya masa ai sai ki ƙara gaya masa.
To me yasa yanzu da yake nan baka gaya mishi ba sai bayan ya fita?
Yanzu ni ne alƙawari na tashi a mutumin banza kenan, ana gani na da mutunci a gidan mutane.
Ai ba an ce ba za a yi ba ne, an ce a bari sai wani lokaci ne ko? Tun da ya riga ya ce haka shikenan, sai mu bi shi a haka shikenan.
Na zo da ƙauna tana dawo, na yi riƙon ƙaunar ki da gaskiya.
Ya masoyi na zo dawo, ka zo da soyayya kan gaskiya.
Na zo da ƙauna tana dawo, na yi riƙon ƙaunar ki da gaskiya.
Ya masoyi na riƙi gaskiya, juyo gare ni kai yau min dariya. Tun da ƙauna ta shiga zuciya, da ni da kai kuma mun riƙi gaskiya.
Ƙaunar ki ne na sha ta a zuciya, na kiran ki ki ɗebo wani ruwa. Na sha a raina na bar yin damuwa, ganin ki ne ke wanke min zuciya.
Don yawan ƙaunar da nake maka, na saka ka a rai ka ɗaukaka. Duka kaina ni na bar maka, ka zo na bar kuka da idaniya.
Kukan ki ne na sanyan damuwa, yana daɗa dagula rayuwa. Zuciyata ta yi wa kamuwa da san ki, to da wuri ki dariya, da wuri ki dariya.
Ya masoyi na zo dawo, ka zo da soyayya kan gaskiya.
Da ƙauna tana dawo saboda ƙaunar taki da gaskiya.
Na shaƙi so ina yin maye, idanuwa na zubar da hawaye. Duk rayuwata ta san soyayya, yaban kana sabunar zuciya.
Saboda sanki ina yin lokaci domin wata so ta fiye kuci. Na rasa ki kwa zan yi takaici, ƙarshen ta in kuka da idaniya.
Rabi yayi ba za ka rasa ni ba, ƙaunar ka ni ba a zana aje ta ba. A rayuwa kai za ka shige gaba saboda ka riƙe ƙaunar gaskiya.
A rayuwa ke za ki shige gaba saboda ki riƙe ƙaunar gaskiya.
Ya masoyi na zo dawo, ka zo da soyayya kan gaskiya.
Na zo da ƙauna tana dawo saboda sanki na riƙe gaskiya.
Ya masoyi na zo dawo, ka zo da soyayya kan gaskiya.
Na zo da ƙauna tana dawo saboda ƙauna na riƙe gaskiya. Na riƙe gaskiya.
Badiya, ke nake jira fa.
Allah ya haƙuri, ga nan zuwa. Kai.
Badiya, look at this.
Ha, to what's wrong?
To, ya za ki ɗauko min wacce ba ta yi matching ba?
Abu dama ta sai ake sani abin sani ba yi.
To ke dabba ina ce ba kya ganin kalar da za ta yi matching?
A'a, to ba.
Yanzu wannan ta yi matching kenan za ki samu wannan hular?
A. Me isa fi haka?
Ba ki ga kalar da na sa ba to? Ko so kike su fita gari a ce na hauka ce na ana kallo na.
To shi ne za ka je mu hula?
Na je miki.
Gaskiya ni wani abin da ni fa abin da suke min gaskiya ba isa ta wani.
Faɗa mun mare ni. To mare na tashi mare ni. Wani abinci kika yi kuma yau?
Ɗan wake.
Dan wake? Dan wake? Dan wake?
Wai?
Badiya, dan wake fa kika ce.
To wani ne zan yi ba ɗan waken ba. Wai
Dan wake. Dan wake. A, gimbiya.
A baban gida.
Gimbiya, gimbiya.
Kamar ku ka san gimbiya ce, gimbiyar Sadiq ba? Ai so nake baban gida idan ma za a yi mana aibi ɗin nan a baka kwangilarta. Kai ma saboda karar samu wani abu a ciki. Ko barin je, sauri nake, yana jira na da unguwa za mu fita.
Yanzu kuma kayan shiru.
Sauri nake yi, bari in je dan yana jira na.
Na ga fa alama yarinyar nan bata gane hannunka mai sandan nan da nake mata ba. Sai hannunka mai sanda nake mata, sai nuni nake mata, amma ta ki ta gane. Na ma fasa shiga gida.
Badiyatu? Badiya? Ko ba ke bace? Me ya faru? Mijinki ne ya mutu? Ba da lafiya ne? Ke ne ba ki da lafiya? Rasuwa aka yi a unguwar taku?
Ba komai.
Me ya faru?
Hajiya wulaƙanci yake min idan na kai masa abinci sai ki kallo na dinga harara ko magana ne masa san baya saurara ta. Idan dare ya zo kwanta a ɗaki sai can tafi ban ɗaki na kwana. Baya ƙauna ta ni wala hajiya gwanda a raba auren nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai kai kai!
Rufe mun baki. A raba muku aure a yi mai da ke a gida. Eh, gyaɗa ne balle ki ce mun yi marmarin miyan taushe za mu bare ki mu daka mu sa a miya?
Na samu wani mijin, na samu wani mijin.
Gafara! Ce miki aka yi mazan duk abin da ya kwaɗa shi ya yi gaya. Barin gaya miki, to barin baki labari ki rufe mun baki ki ji kenki, iliminki, kuɗinki, mulkin gidanku, kuɗin mahaifinki, darajar ya mace Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana ƙwaya biyu ne. Idan ba ɗakin mijinki ba kabarinki in ba kya wannan kin zama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, ki zo ki zauna min a gida Badiyatu saboda ina da yar gol, to ko yar zabul na aifa darajar ki ɗakin mijinki. Ni ma da kika ganni ina zaune da mahaifinki haƙuri nake. Idan ya mace ta ga mijinta ya canja mata fiska, to zama ya kamata ki yi idan ya dawo cikin dare ki zaunar da shi hankalinsa ya kwanta, ki durƙusa a gabansa ki ce wani ka mun kaza lokaci kaza, ka mun kaza lokaci kaza, me na yi maka na ga kake canja min hali. Dole ko shi ko ya ki Ubangiji dole ya gaya miki abubuwan da ke masa, ke kuma ki gyara.
Hajiya, to duk na yi, duk na da
Baki ba, inda kin yi kin canza ladabinki kin ƙara akan na da, kin ƙara ladabinki akan na da, to da yanzu haka bata yi miki ba Badi'atu. Inda kina ɗauke da halinki da na sanki da shi, da yanzu kin ci gaba a harkar raya sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Annabi yana alfahari mu yi aure mu aiku da yawa domin ranar tashin kiyama yayi alfahari da mu. Badi'atu kin zo baki bauta Ubangiji ba, za ki bautawa. Dan haka ya dare tun kafin mahaifin ke shigo ya same mu ya ci mana mutunci, daga ni har ke ni ma hakurin zama na yi. Waje koma gidan mijinki, tashi karki kasa a gwiwa.
Za ka je ni zai.
Mala'iku ya ga kashe ki ya je ne abin da ya miki je ki. Na ce ki wuce sai na miki baki.
Hajiya, Allah ba ki haƙuri.
Badi'atu kika bata min rai zan tsire miki, ki wuce ki tafi fa.
Allah ba ki haƙuri na Allah na.
Wuce dalla ki tafi. Ki wuce, ki wuce ki tafi ki zo. Ya kamata mace ta san darajar kanta, ba ke ba ma wata ma in ta gani ta yi ma yarta faɗa. Haba yar gwal, na yi haka ne domin ki tafi ki zauna gidan auren ki, mahaifinki in ya zo sai je bi mijinki ya sanya zai yi ya ji laifin da aka yi. Amma ki a zauna min a gida ga halin wan mahaifinku? Haba, Allah dai ya rufe asiri.
Sai da zuwa ki ɗauke ba sai
Ai saurin saukowa kai ba yanzu ake aikin ba.
ba ma cin abincin zan yi ba. Akwai maganar rabon gadon nan. Kabiru mai wanda da ya rasu?
Oh, har lokaci ya yi.
Ta za a yi.
Allah sarki.
Kuma wanda dai sha'ani na ɗan adam matar ba ɗaya ce. ‘Ya'yan nan guda huɗu ne.
Shi ke nan ma ba wani abu.
Ɗaya mace uku maza, mene ne abin tsaya abin nan za a samu rikici.
Allah ya ji ƙanshi.
Amin amin. Maganar Hafsat ya yake ciki ne?
Eh. To,
Shin so kike mutane su dinga gani na sha sha ko a ɗauke ni wani sakare ko wanda bai san abin da yake ba? Yarinya ta kai munzalin a kau da ita. Amma ba a kawar da ita ba. Kuma ni ba Allah ne ya hana ni abin da zan yi hidimar ta ba. Duk abin da take buƙata Allah ya hore min abin da zan yi duk irin harkar da za a kashe. To menene in bai a gabana bayan shari'a ta ce kau da ita?
ai na tambaye ta, ta ce ma akwai wani yaro da ya fito yana son ta. To amma iyayensa sun ce su ba za su yi masa aure yanzu ba. To ya za a yi?
Allah ki fahimta abin da nake so ki fahimta. Da ni da ke duk ciwon nan a jikin mu yake. Idan fa ba mun haɗa kanmu guri guda mun fahimci yadda harkar nan take, yarinyar nan fa ba zan ji daɗin lamarin nan ba. Don haka ki ƙara matsa mata, ki tilasta mata har sai ta fidda wanda take so. To idan ta yi haka shikenan kin ga sai a zo a yi. Amma idan fa ba haka ba, na fa gaya miki. Wallahi zan haɗa ta da wanda nake ganin ya dace. Duk mutumin da na bata shikenan.
To ai wannan dai addu'a za a yi mata Allah dai ba ta wani nagari. Amma a ce kawai kowa kawai sai a ɗauka a bata, an taɓa yin haka?
To ba mun roƙi Allah ba. Saboda haka roƙon da na yi wa Allah tana yiwa sai Allah ya kai hannuna ga nagari sai ki ga na ɗauko nagarin. Don haka na dai gaya miki to Allah a ƙara matsawa.
To ai abin da ya kamata a yi kenan.
To na dai gaya miki. Zan je wurin rabon yaron nan. Gona ce ya bari da gidan askirin. Shi ne kawai za a zan samu a raba musu.
Don Allah da kai lafiya.
Amin.
Wannan ya ta ja min magana kullum dai magana ki ne. Ha.
Malam Bello kenan.
Eh, Hafsatu ya gida?
Daman kana duniyan nan?
Wallahi tallahi.
A ikon Allah, dama talaka na ganin ku.
To ya zai?
Lafiya ku na ganka a nan a zaune?
Eh, ni da yayana ne muka taho.
Wane ne yayanka kuma?
Baban gida.
Au, daman baban gida yayanka ne?
Baban gida yayana ne mana.
Ai yaron kakana ne tun da daɗewa. Allah sarki, ai ni ban taɓa sani ba ma.
Wallahi.
Yanzu shi kake jira kenan.
Eh, yana ciki.
Yana cikin gida? To, ni ma wallahi daga unguwa nake.
To san da zuwa.
Bari in ƙarasa ciki.
To shikenan.
Wallahi shi ne Bello. Na ce gwara in same ka maka bayanin da ake. Ko kai za ka same shi masa magana. Idan ƙauna ta ne baya ya gaji gaba ni. Da iman takarda. Ko? Wani ɗan sun yau na daban ko na gobe daban.
Haba antibadi, haba antibadi. Kin san fa bandit ɗin da yake, ya bandit kin san yanda yake yi. Ai ni a duniya ma ni yanda ake soyayya ma ban ga irin wacce aka irin ta ku.
Ba Bello. Bello saka ce baka ganin abin da ake a gidan.
Ni da nake kwaikwayo irin ta, ni an taɓa cewa an samu wata matsala a soyayya ku ne?
To bana dai ana samun matsala.
Haba.
Gaskiya.
Ba mamaki akwai ina jin wasu matsaloli daga ɓangaren.
Ba sai fa mun ba sai in gyara wallahi gyara zan yi Bello sai in daina.
Eh, gaskiya fa, gaskiya kamata ya ci Hakin haɗa wallahi.
Amma wani abu amma mutum a dubu. To nan gaba ma sai kawai zan gaba.
Ya ina.
Shigo gida ɗin nan ana cewa kwa bani abin.
Ya haba. Zan same shi, zan masa magana. In ya so abin da muka ba komai.
Sai maka mun ka gani da kai na dogara wallahi.
Wallahi ba komai. Kun da hankali.
To sai ka dawo.
Sai na daɗin.
Ka haɗa?
Eh, na kammala.
To ka je da Allah ko na aikin da nake so zan turo ma.
To shi kenan.
A mene kuma?
Daman ba wata magana ba. Zan fito ne da safe.
Eh.
Can Badi'a take wata ɗan magana ta ce da Allah na bullo in same ka. Eh, magana. Mai ɗan kwana biyu ne ta ga canji.
Ka fito ka magana kana wani haka kana haka.
A'a, ca ta yi kwana biyu wai ta ɗan ga canji da Allah dan Annabi in wani abu ta yi maka ni da Allah da ke da Allah ko da ta ko.
To canjin rayuwa kai yanzu ba ga canji a rayuwarka ba? Da kake.
Wallahi na
To kana buɗe ita da Allah ni wannan aikin shi na gabana kuma nan ofis ne da Allah ina zuwa.
abin. To a rinka dai ɗan
Ba guri ne zancen wata badiya ba. In mun je gida a zancen badiya nan gurin aiki ne.
lamari dai na aure ya a rinka ɗan abin nan.
Kai da Allah ƙyale ni, ni aikin da yake gabana shi ke gabana. Na ai ofis.